We don't have any. Yawa wanda ya samu dan ɗiba mu wani kafin a kawo.
Hello.
These people, we are just 90 something years, like something, like 6 days. Like 6 days, that's what is birthday. My case is different than a mature woman.
Hello, Counsel.
What is going on?
Hello. Hello. Please, maybe the recording can just stop for now. Let's just take a position and see what is about. Please. Let's just organize ourselves.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي الجود والإحسان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له عظيم الشأن، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. A ‘yan uwa musulmi, ai mana afuwa, tun da safe muke so mu yi karatun nan, wasu dalilai ya sa ba mu samu mun gabatar ba. Har mun zo mun yi posting akan ƙarfe 2:30 za mu zo mu yi takaitaccen bayani ga zalunci da aka yi wa al'ummanmu musulmai, yara kanana, wanda shari'ar musulunci bata yadda da haka ba, shari'ar ta kafirai ma bata yadda da haka ba. Wannan abu mun yi takaici, mun yi Allah wadai da abin da 'yan sanda suka yi, da abin da hukuman gidan prison suka yi, da abin da alkalai suka yi. Mun yi Allah wadai da abin da muka yi. Shi ya sa muna kira da babban murya hukumomi tun daga kan shugaban kasa, mataimakinsa, sanatoci da ministan tsaro, da wanda kuma shine chief security, chief advisor security, dukkansu muna kira a take a yanzu, muna kira a saki yaran nan. In ba sa so fushin Ubangiji ya taba su, to a saki yaran nan. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu, dubi adalci na Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rufi alkalami an salasat. Allah da kansa da ya halicce mu ya ɗaga alkalamin rubutu akan mutane guda uku. Yaro ƙarami ba za a fara rubuta masa laifi ba hatta sai ya balaga. Hatta sai ya balaga. Hatta sai ya balaga. Balagan nan kuma iya kowanne da wani shekara 15, 16, 17, 18, sai ya balaga sannan tukunan Allah in ya yi laifi Allah ya ce a fara rubuta masa. Sannan ku kama yaran da tun lokacin da kuka kama su ma, in ba kun kama su da laifi fa, a wannan lokacin ku samu bulala ku dan caccauɗa musu 2, 3, 4, 5. Wannan shine babu da ya kamata a yi. Amma 'yan sanda, wani irin 'yan sanda muke da su a ƙasar nan? 'Yan sanda kuna kallon su turji sun dame mu, ana kama mutane a je a garkame su, a ci mutuncinsu, a sa musu fansa. Ba ku iya kama su ba sai yara kanana, wanda kuma dokan kasa ya ba da a fito a yi zanga-zangan nan, dokan kasa ya bayar, sun fito suna jin yunwa. Wai ka ji abin takaici ba, ka ji abin takaici, wai an kama su da cin amanan kasa. La ilaha illallah. Da yanzu da Allah ba tumi shugabannin Nijeriya da cin amanan kasa, cin amanan yaran nan ba. Wai shugabannin Nijeriya, hukumomin Nijeriya wai take tuhumar yaran nan da wai cin amanan kasa. Yaran da kuka hana su makaranta, yaran da kuka hana su ci da sha, yaran da kuka hana su asibiti, yaran da kuka hana su duk wani jin daɗi, suka fito suka kai kukansu, suka yi ihu saboda me? Ku ji kukansu, ku dawo musu da rayuwarsu ta ɗan adamtaka. Ku go ku kama yara 72, yaran da ba su san komai ba, iya kawai abin da suke ji yunwa suke ji.
Sun fito sun yi ihu. A ce wai a kama yaran nan a kai su prison, a kashe su da yunwa. Ka dubi jikin yaron nan, duk kasusuwan yaran nan gashi nan ya fita. Mutum guda biyar sun suma a kotu. Biskit aka ba su, biskit aka ba su yaran nan gashi nan kowa ana kokuwa saboda yunwa akan biskit. Bari mu sake ɗauko bidiyon nan. Da Allah a duba 'yan uwa musulmi.
They don't even have school fees. They don't have anything. They don't even have
Wani ya ɗan baiwa ɗan uwansa kafin a kawo. Ku duba, ku dubi yaran nan fa. Wai 'yan sanda a kasan nan a kama yaran nan a ce wai su criminal ne, a ce wai sun ci amana kasa. Ku dubi yara fa.
Please, maybe the recording can just stop for now. Let's just take
Mun yi Allah wadai da wannan abu.
Let's just organize ourselves.
Yanzu wannan a ce, wayan nan a ce wai wannan mulkin a ce wai musulun musulun aka zaba. Ina musulun musulun? A cikin yaran nan ba za da kyar ne in ba a samu marayu ba ma. Manzo Allah yana cewa kan kawai in ka shafi kan maraya Allah zai gafarta maka zunubanka. Wayannan yaran nan fa su muke cin albarkacin su ba yanzu a ƙasar nan. Wallahi tallahi wayannan yara kanana su albarkacin su muke ci a ƙasar nan. Ba dan irin wayannan yaran nan ba da Allah ya hallaka mu ba. Duniyan ma. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Wallahi tallahi kada azzalumai su ɗauka Allah ya rafkana da abin da yake faruwa. Allah bai gafara ba, bai manta ba, ya sani. Ya sani. A ce a kama wayannan yara, a je a kulle su wata 3. Da Allah bari ku ji abin da na yanzu nan na jiyo daga BBC. Gashi nan.
Yake aiki a nan birnin tarayya Abuja wadda yake bai da ƙasa da level 15 ko kuma sama da level 15 da kuma
Matakin albashi na 15.
Yawa, da kuma ɗan uwansu guda ɗaya. Kaga za su cika billboard a matsayin miliyan 10. To amma kaga bisa la'akari da yanayin da yaran nan suke, ina mutane da aka kama su daga Kano, ina mutum yake da wani ɗan uwa ma'aikacin gwamnati da ke cikin Abuja, kaga zai yi wahala sama da mutum 74 kowanne fa guda ɗaya. Ba wai mutum ɗaya ba ne zai tsaya mutum 74, a'a, matsayin director kenan. Zan iya cewa kamar director.
To su kuma daga Kaduna ɗin fa su ma yara ne kamar yadda aka gani su waɗannan na Kano ɗin?
Na Kaduna ma haka ne, a cikin 44 akwai yara kamar guda 10 a ciki. Na Kano ma ba wai gaba ɗaya ba ne yara, amma yaran sun fi yawa na Kano saboda wasu almajirai ne. Wani zaka ga an kama shi a cikin gida, wani zanga-zangan ma bai fito ba. Akwai ɗaya daga cikin su wanda ma ina tunanin magani ne aka tura shi ya je su wa kanwarsa ba ta da lafiya. Shi ma kanshi mara lafiya ne. Wallahi haka aka kama shi a bayanin da su ƴan uwan suka yi. In ka ga iyalan sun zo suna kuka, yaran ma duk sun faɗi a kotu. Wato abin da zai baka mamaki.
An ce wannan lamari har sai da ya sa alkali ya katse zaman shari'ar lokacin da aka kira wasu.
Ka san lokacin da aka zo za a gurfanar da su, yaran da suka zo sun jigata, sun samu kamar matsala na rashin abinci da rashin abinci mai ba da Yawwa, kuma tun August aka kama su zuwa yanzu kaga wata 3 an garkame su, sama da mutum 5 ko sama da mutum 6 duk sun faɗi.
Mai gina jiki.
So daga baya alkalin ya ce ba zai iya tsayawa ba, zai iya zaman kotu ba, sai ya tafi. So tun daga baya aka zo aka ware waɗanda suka faɗi, waɗanda ba su faɗi ba kuma sai aka ci gaba da karanta musu tuhuma.
Su waɗanda suka yanke jiki suka faɗi ina suke, an kai su asibiti ne ko kuwa?
Guda 5 ɗin da suka faɗi ko guda 6 duk an kai su asibiti a lokacin.
To wani hali yanzu ake ciki, gashi an ba da beli?
To hali da ake ciki abin tausayi ne. Na farko iyayen nan ba za su iya kawo wa'innan
Wato ba za su iya cika sharuɗa ba kenan?
Sharuɗa, yawwa, wannan sharuɗan ya mutane daga Kano in kaga iyayen akwai fa wanda wallahi ni na bata kuɗin mota ta koma. Akwai wanda yanzu haka abincin da zai zo mahaifin ne abincin da zai ci a hanya ya zo ya ce min babbar mota ya hau, irin motan
Motar ɗauko kaya ta tirela.
Ya hau ya zo yana kuka da tijo. Akwai wanda ita kanta mamar ne uwan ya rasu ta zama wani iri, ta zo kawai neman ɗanta. Ita ce wanda nake gaya mata aiki ɗanta ya je so mata Ya je ya so magani, aka kama shi. To wayannan mutanen, a ina zaka iya samun wani ma'aikaci da ke Abuja? Ita ce a rayuwar ta ba taɓa zuwa Abuja ba.
A wani mataki za ku ɗauka kenan?
Tun ranar Monday insha Allah za mu yi filing na motion for variation, wato za mu kai kokinmu zuwa kotu akan ta rage ko ta sassauta wannan condition ɗin da ta bayar.
Amma yanzu kenan an ci gaba da tsare su kenan?
To, ai dole an ci gaba da tsare su, amma an raba gida biyu. Na farko balagaggun zan ce ko za a kai su Kuje, waɗanda kuma suke da ƙarancin shekaru za a kai su gidan ajiye yara ƙanana, juvenile homes kenan.
To amma ba a sani ba, ganin waɗannan abubuwa da suka faru na zarge-zargen cewar kamar an ba su da yunwa, ko an yi wani jan hankali haka a kotu game da wannan lamarin?
Ai ba maganar zargi ba ne, wannan maganar zahiri ne. Kasan zargi abin da baka da tabbas ne, abin da gashi nan zahiri kana ganin mutum yunwa ya sa ya faɗi, akwai maganar zargi ne? Wayannan mutanen 'yan Najeriya ne, wayannan mutanen 'yan uwanmu ne, kuma wayannan mutanen yara ne matasa. Ya kamata war haka a ce suna zuwa su je su yi karatu. Akwai ɗaya daga cikin su wanda ma karatunsa ko jarrabawansa ya yi missing ɗin jarrabawansa, amma yau wata 3 an garkame su a gidan yari, an hana su karatu. So saboda haka muna so mu yi magana da wannan dama shugabanninmu na arewa su shiga wannan lamari, su yi ƙoƙari da za su ƙwace wannan yaran yancin su ne. Laifi da wanda ake zargi a kansu, kuma zanga-zanga suka yi don saboda suna so a kawo kyakkyawan gwamnati, idan ma sun aikata kenan. Ina nake amfani da wannan dama in gaya mahukunta dan Allah su shiga lamarin yaran nan, kuma ina so jagororin arewan mu dan Allah dan Annabi su shiga wannan lamarin, musamman na yara ƙananan.
Allah ya isa, Allah ya isa. Wa ku ji fa wannan lamarin fa, ku ji fa wannan. Wai musulmai, wai a ce wai wannan tallan an yi tallan musulun musulun. To ina malaman da suka yi tallan musulun musulun? Yanzu wannan musulmi zai yi wannan abu? Musulmi man la yarhamu la yurhamu. Wallahi tallahi duk mutumin da ba shi da tausayi, wallahi tallahi Allah ma ba zai ji tausayinsa ba. Man la yarhamu la yurhamu. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samai. Ku ji tausayi na kasa da ku, na sama ma su ji tausayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce falaysa minna, baya tare da mu, ba ni ba shi, imana shikenan. Sun yi baram baram da manzon Allah. Ba ni ba shi. Man lam yuwakkir kabirana wala yarham sagiran. Wanda ba zai girmama babba ba, ba zai ci tausayin yara ba. Manzo Allah ya ce ba ni ba shi, ba ni ba shi. Ku dubi ba yara kanana duk kai ko Fir'auna abin da ya wuce bai wuce wannan ba. Wanda ya yi wannan zai iya ya kashe su. Me ka je ka gargame mutum yara kanana a prison wata uku, wata uku, yara kanana ku hana su ci da sha. Na Fir'auna ma mene ba gwara an yanka kun yanka su kun huta ba. Yuzabbihuna abna'akum wa yastahiyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Ai gwara fi Fir'auna da ya yayyanka su kawai bai wahalar da su ba. Yanzu ka dubi jikin yaron nan duk kashi ya fito, yaro ƙarami wanda duk cikin su nan da kyar ne ka samu balagagge ƙwaya uku ko shida. Yara 72. Wallahi tallahi yan sanda ku ji tsoron Allah. Allah ya zunnu ulaika annahum mab'usuna liyawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna. Shin wayannan yan sandan da alkalan da wayannan shugabannin, anya suna zaton za su mutu su tashi a gaban Ubangiji? Ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna liyawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. A ranan da mutane za su sai a gaban Ubangijinsu. Yan sandan da kuka kama wayannan yaran a matakin cewa kun kama yan ta'adda, yaran nan ku mika su, ku ɗauke su daga Kano har Abuja, a je a zuba su cikin prison wata 3. Haba 'yan sanda, kun rasa abin yi ne? Haba 'yan sanda, wani irin aiki ne wannan? A doka ta kafirci, a doka ta turanci ma babu shi, balle musulunci. A musulunci ma ba a rubuta wa yaro laifi. Manzo Allah yana cewa ku umurci yaranku, umurni su tashi su yi sallah ma sai yaro ya kai shekara 7. Fadribuhunna bi ashrin, ku dake su in sun ki sallah a sun kai shekara 10. Wannan ibadar ma kenan fa. A wannan lokacin ma kawai ana so a yi musu ladabi ne, a koya musu sallan bai wajaba a kansu ba sai sun balaga. Manzo Allah ce ba za a rubuta wa yaro ba. Shari'a ma kwata-kwata, shari'a ba ta magana da mutum biyu. Shari'a tana magana ne baligi akili.
Baligi akili, balagagge mai hankali, shari'a bai magana da wanda bai balaga ba. Shari'a bai magana da mahaukaci. Shi ne ma'anar rufiyar kalamin salasa, an daga alkalamin rubutu akan mutum guda uku nan. Mahaukaci da yaro sai ya balaga, wanda yana bacci sai ya farka. Amma ku kama yaran da ba su balaga ba, ku je ku gargeme su wata 3, ga kuma barayi. Kuma ka dubi ka da Allah ku ji jama'a, kowane yaro ya sa manzo Allah ya ce alkalai guda uku ne, alquddamu salas, alkalai guda uku ne, isnani finnar, guda biyu duk ɗan wuta ne, in ji manzon Allah. Yanzu alkali, ka dubi yaran nan, ka dubi yaran nan, ka ce kowane yaro belin nashi miliyan 10, sai an kawo kuma wanda ya kai matsayin director a Abuja ya sa hannu, kai ka ce Turji aka kama. Alhali Turjin da in za a kama shi ba za a yi masa wannan hukuncin ba. Ga barayun gwamnati wanda suka saci billions of naira, wanda su suka jefa rayuwar yaran nan cikin bala'i da masifa, suna yawo a cikin kasa, suna yawo a cikin Nigeria. Kai a kasan nan ƙarshe dai 'yan Boko Haram ma gwamnati ta yi musu afuwa wai su je su zauna a cikin jama'a. 'Yan Boko Haram wanda suka kashe iyaye da kakanni da waye, zaka fito ka ga wanda ya kashe babanka, wanda ya kashe jatumarka, wanda ya kashe danginka, gashi nan, amma an ce gwamnati ya yi masa afuwa ya zo ya zauna a Nigeria. Barayin gwamnati wanda aka yi musu hukunci suka shiga gidan yari, wanda aka yi musu afuwa suka fito, la tu'addu wa la tuhsa. Wanda yanzu suna da gashi nan, ga gwamnan Kogi, ga gwamnan Kogi. Kama shi ma ya gagara, ana suspecting nashi, Yahaya Bello. Kama shi ma ya gagara. Karshe a kotun alkali ya ce ba za a kama shi ba, kuma ba za a zauna ba ma sai ko wata nawa tukunan za a sake zama. A haka kezin zai kare ga Yahaya Bello. Ana tuhuman sa da amma cin amanan kasa, ya ci kudajen al'ummar dubbai. Kama shi ma ya gagara. An je gidansa, EFCC sun je gidansa za su kama shi, gwamna ya zo ya kama shi suka fita da shi. Yanzu satin nan na gani da idona an ce zaman ma ba za a yi ba sai nan da wata nawa ne.
Kuma za ta mana da ranar da Hajiya ba za ta yi mana, domin ko Amina ta fi mana Hajiya. Wala Amina ba ta fi min ba. Wallahi Amina ta fi mana Hajiya, tunda ita koyi falo ta fito ta ce ba ta son.
Saboda haka wannan masifa, wannan masifa, muna gaya muku wallahi tallahi fushin Ubangiji zai tabbata a kanku. Billahi la ilaha illa huwa. Kuma kuna tura al'umma ku kai su bango. Gashi na MDD da kansu na gani sun yi Allah wadai da wannan abu. Babu shugabannin duniya da za su ga wannan abun ba za su yi Allah wadai da wannan ba. Yara kanana a ji a garke mai su wata 3, kuma a bar su da yunwa, har yunwa ya shiga jikinsu, suna kokuwa a kan biskit. Sun zo a cikin kotu mutum sama da 5 zuwa 6 sun faɗi. Sannan kuma alkali ka dubi wayannan yaran ka ce wai kana neman kowane mutum miliyan 10 a kansa. Bayan miliyan 10 sai an zo wani wanda ya kai matsayin director a Abuja, gashi na abin da lawyer yake faɗa, wani ma ya ce bai taba zuwa Abuja ba ma. Ɗaya yaro ma babansa ya rasu ma, maraya ne, an aike shi zuwa ya siyo magani ne aka kama shi. Haba jama'a, wani irin kasa muke ciki? Wani irin Nigeria muke ciki? Kuma siyasan da kuke yi, wannan dokan da ya aza ku akan shugaban kasa, wannan dokan da ya sa kuka zama gwamnoni, wannan dokan da ya sa kuka zama to senatoci, shi ya ba da wannan dokan idan an yi wa mutanen kasa ba daidai ba a fito a yi zanga-zanga. Ita ce ta ba da a fito a yi zanga-zanga.
Wallahi alkalai ku ji tsoron Allah, za ku mutu. 'Yan sanda ku ji tsoron Allah, za ku mutu. Kuma kowaye sai na Umar yana cewa tuhasibu anfusakum qabla an yuhasibukum. Ku yi wa kanku hisabi kafin Allah ku je, kowa ya je Allah ya masa hisabi. Shi yasa Allah ya ce ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna. Yanzu wayannan suna zaton suna za su mutu a tashe su a ranar kiyama. Yau mai yakumun nasu li rabbi. Wanda ya san zai mutu ya tashi Allah ya masa hisabi a ranar kiyama, ba zai yi wannan abin da aka yi ba. Wallahi tallahi duk rashin imanin Bola Tinubu in ya ga yaran nan a jiya a TV, in dai yana da tausayi, maganar imani ma aje, in yana tausayi zai ce a saki yaran nan. Kashim in ya gani zai ce a saki yaran nan. Sanatoci in kun gani za ku ce a saki yaran nan. Nuhu Ribadu in ka ga yaran nan da aka kama, ka yi aikin ɗan sanda, ka yi kaza, ka zo ka yi na chief security, wallahi tallahi in dai akwai tausayi, mu bar maganar imani. Don wannan abun shi ba musulunci ba ne, ko kirista ne yana da tausayi. Musuluncinsa bai yadda da wani, addininsa bai yadda da wannan ba. Kai ko pagan ko kafiri wannan abun ba zai yi shi. Kafiri billahi la ilaha ba zai yi wannan abun. A kama manyan barayi, amma a kama manyan azzalumai, a sake su akan abin da bai taka kara ya karya ba. Yara kanana wanda suna neman abin da za su ci su sha, a ce wai kowane yaro a ba da miliyan 10 alkali. Saboda haka mu dai kar ku jefa mu cikin bala'i. Yanzu halin da muke ciki kuka jefa ƙasar nan na yunwa da na masifa da na rashi ya isa. Saboda haka wallahi tallahi akwai bayin Allah da idan aka taba su Allah ba zai hakura ba. Allah ba zai hakura ba. Kuma kamar yadda dazu na faɗa, wallahi tallahi duniyan kanta tana cin alfarman yara da marayu da mata zawarawa, ire-iren da tsofaffi, ana cin albarkacinsu ne. Wallahi ba don haka ba da Allah ya wargaza duniya. Yau ko abin da yake faruwa a Nigeria kada ya isa a buge a bindige duniyan nan. Amma muna cin albarkan wayannan yaran da ba su san komai ba, wanda ba su balaga ba. Ya za a yi ma a je a rufe mutum wata 3 ba tare da an kai shi kotu ba? Wata 3. Watakila yaran nan yanzu an je an hada su da criminals, barayi, manyan mutane, 'yan iska a cikin prison, yaran da bai wuce shekara 8, 10, 11, 12 ba.
Saboda ya dinga karatu littafin da aka siyan mai ya kai 20.
Wani irin kasa muke ciki? Saboda haka muna kira ga al'ummar Nijeriya, wallahi tallahi duk mutumin da wannan abin bai taba zuciyarsa ba, to in kana neman tantiri ɗan iska a duniya number 1, to ya kare daga kansa. Don tausayi ba sai musulmi ba ne. A Allah yana sa tausayi a zuciyar kowa, har dabba, har dabba yana da tausayi. Musuluncin da saboda tausayi manzo Allah yana cewa dabba ma in za ku yanka shi ku tausaya masa, ku je ku gyara wukanku ku yi masa kaɗai. Wannan shine fa addinin musulunci. Manzo Allah yana, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallina wa lam nakun nut'imul miskin. Abin da ya sa mutane wuta sakar ba, ba su kasance suna ciyar da miskinai ba. Yara ƙananan nan da kuka kama su, abin da za su ci a hana su abinci, abinci. Haba jama'a, haba jama'a, wani irin gwamnati muke ciki? Wani irin kasa muke ciki? Ana kira ga shugaban kasa, ka dubi wannan al'amari, za ka jawo wa kasa bala'i, za ka sa Allah ya fushi da mu. Wannan ba siyasa ba ne, wannan ba siyasa ba ne. Kuma malaman da suka ce musulun musulun, yanzu wannan musulunci zai yarda da wannan? Musulunci zai yarda da wannan? Yaron da bai balaga ba, wanda ubangijin da ya halicce shi ba zai tambaye shi ba sai ya balaga. Ku je ku kama su ku ɗaure su wata 3, sannan kuma yanzu alkali ka dubi wayannan yaran ka ce sai sun ba da miliyan 10 sannan za a ba da belin musu.
Za ka tafi lahira. Wallahi tallahi yadda kuka yi haka Allah zai yanzu daman da kuke kuna gani kuna da ƙarfi kuna da kaza za ku tankwasa za ku yi kaza. Wallahi tallahi akwai ranan da ranan kin dillanci. Wallahi tallahi akwai ranan kin dillanci. Salamun qawlan min rabbir. Allah ya ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Alama hadi ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa anubuduni hadha siratun mustaqim. Allah ya ce wa laqad adalla minkum jibilan kaseeran afalam takunu ta'qiluna hazihi jahannamu allati kuntum tu'adun islawha al-yawma bima kuntum takfurun al-yawma nakhtimu ala afwahikum wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Nan da Allah zai rufe wannan baki, hannaye da kafafuwa su za su yi magana. Me za ku ce wa Allah? Saboda haka yan uwa musulmi, ku taya yaran nan da addu'a, kuma ku tabbata arewa ba mu da manya. Wannan na sha faɗa. Wallahi tallahi arewa ba mu da kowa sai Allah. Ba mu da kowa. Duk lalatattu ne, ba mutumin kirki kaf gaba ɗaya. Shi yasa za a kashe mu, shi yasa ake hana mu wuta, shi yasa ake bandis, shi yasa saboda me dukka ba abin da shugabanninmu suka sani illa su handami kuɗi, su kai 'ya'yansu makarantar waje, su je su saya gidaje a waje, su yi kaza su yi kaza, iya abin da suka sani kenan. Ba amfanin naira ɗaya da suke wa al'umma, ba amfanin da suke wa Nijeriya. Wallahi tallahi wannan mutanen Lagos ba za a yi musu wannan abun ba. Wallahi tallahi wannan cin kashi a kama yara sama da 70, billahi la ilaha illa huwa, a Lagos kadai sai ka ga loya sama da 100 sun fito akan wannan. A ranar da aka kama su ba za su yi sati ba sai an saki wayannan yara, saboda suna da shugabanni, sun san me suke yi, lauyoyinsu sun san me suke yi. Yanzu ga dubi lauyoyin da suka saya a nan gaba ɗaya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ne, ko 10 ba su kai ba ga su nan. Lauyoyin da suka saya musu ko 10 ba su kai ba ga su nan. Amma wallahi tallahi wannan in a kudu ne, wallahi tallahi sai an nemi damage ma. Saboda ba shari'an da ya yarda da wannan. Shari'an Yahudu bai yarda da wannan ba, shari'an Nasara bai yarda da wannan ba, balle musulunci addinin tausayi, addinin jin kai. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu yi addu'a, muna cikin bala'i, muna cikin masifa. Allah ya cire mu a cikin wannan masifa da bala'i, don ba mu taɓa gani irin wannan masifa ba. Na ƙarshe dai abin da muke magana, shugabanni in kuna so kazan nan ta zauna lafiya, wallahi kun sauko ni Ubangiji, kun taba Allah. Alhalku iyalullahi, halitta iyali ne na Ubangiji, balle ɗan adam mai karamci mai girma. Kuma Allah ya ce khairun nasi man yanfa'un nasa, fiyayyen mutane shine wanda suka amfani mutane, ba wanda suka cutar da mutane ba, ba wanda suka zalunci mutane ba, ba wanda suka musguna mutane ba. A'a, fiyayyen mutane su ne wanda suka kyautata wa mutane. Khairun nasi man yanfa'un nasa, fiyayyen mutane su ne wanda suka amfani mutane. Amma mutanen da kullum aniyarsu tunaninsu ya za su azabtar da al'ummarsu, kullum tunaninsu ya za su yi su wulaƙanta al'ummarsu, kullum yanzu fa Tinubu da aka ce abinan mutane masu abinan wanda suka ce kar abinan a kawo abinan wannan abin da ya kai Senate na cewa za a gyara kuɗin haraji. Wayannan 'yan kwamitin suka ce wannan abin a cire shi bai kamata ba a yanzu. Tinubu ya ce no going back, sai an kuskure wannan magana, sai an sake rankaɗa wa al'umma bayan wannan bala'in da muke ciki, sai an sake sabanta haraji. Yanzu shinkafa ya kai 160,000 a ƙasar nan, 160,000 shinkafa buhu ɗaya na fori. Mai Kings lita 5 ya kai 17,000 zuwa 18,000. A ƙasar nan duk inda zaka ɗauki motanka ka ce za ka yi tafiya, gwara ka hau jirgi.
Daga nan Yola in kace za ka ɗauki mota ka tafi Abuja, sai ka sha mai na sama da 100,000 kafin ka shiga Abuja. To kaga gwara ka biya jirgi ka tafi. Kasan da kullum muna ciki ya'ya yanzu yaran nan an hana su makaranta. Kwanan nan naji ministan ilimi yana cewa duk iyayen da ba su kai yara su makaranta ba za a kama su a rufe su. To da me za su kai yaran? Da me za su biya kuɗin? Yanzu yaran da ba sa karatu a Nigeria su suka fi yawa saboda talauci da aka kangema wa mutane. Sannan wayannan yaran iyayensu ina ma suka ga abincin da yau za su ci balle na gobe kace kana neman miliyan 10 a hannunsu. Ina ka ga iyayen yaran nan da sun kai wanda za a nemi miliyan 10 a hannunsu? Kar a siyantar da wannan ba siyasa ba ne, babu maganar siyasa a cikin wannan abu. A cire siyasa, wannan abin rai ne fa. Allah ya ce man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidina fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahum azaban alima. Wallahi tallahi wani mutum ɗaya a cikin wannan ya mutu, wallahi tallahi bilal da gangan kuka kashe su, da gangan. 'Yan sandan da suka kama yaran nan sai Allah ya tambaye su, don wayannan yaron tun farko ma bai kamata a kama su ba. Wallahi tun da ni na ɗauka an ce an kama mutane an ta, wallahi na ɗauka irin mutane shekara 40, 50, 60 ne aka kama. Amma ja kama yaran da tun farko ma haramun ne kama su, ma haramun ne. In ma a lokacin kun kama su ku yi musu bulala, kai ku tafi gida ku shiga, shikenan magana ya kare. Amma har a kama su inda kasa an kama kamar su Turji ko su Shakau aka tafi da su Abuja, a ji a gargame su wata 3. Ina tausayi, ina imani, ina maganar musulun musulun a cikin wannan mulkin? Saboda ka Yahaya Jingir sai ka fito kai magana tunda mai gidanka ne. Allah ya isa tsakaninmu da kuma wallahi muna kira da babban murya a saki yaran nan a take in ana son zaman lafiya a ƙasa, kar Allah ya fushi da mu, to a saki yaran nan. Don wallahi tallahi fushin Ubangiji zai sake karuwa a kanmu. A cikin yaran nan akwai marayu, akwai marasa galibu. Wani irin masifa ne. Mutanen Nijeriya suna da haƙuri, suna da juriya, amma sai kun kai mutane bango. Wannan dan adam fa ba dan adam fa Allah manzo Allah ya ce fa dan adam musulmi ƙwaya ɗaya fa ya fi Ka'aba. Rai guda ɗaya,
Maganganun shi fa ƙayata shi ba.
rai guda ɗaya in ka kashe shi da gangan kamar ka kashe duk mutanen duniya ne. Idan ka raya rai guda ɗaya kamar ka raya duk mutanen duniya ne. Min ajli zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'an.
In ba Ni wannan na tashi a haka na tashi har na zo na ije
Wayannan yaran aka kuskura a mutum ɗaya ya mutu a cikinsu kamar an kashe mutanen duk duniya ne.
sallah duk ban ga kati amma ta bani ina bacci.
Wa man ahyaha a cikin shugabanninmu na Nigeria na arewa da na kudu suka je suka aka ƙwace yaro guda ɗaya in ya kuɓuta to kamar an ƙwace mutanen duk duniya ne.
Sai ki dubo ki bani. Gaskiya kin ƙara cewa ki bani zan iya miki wulaƙanci.
Wannan shine masai rai. Kai kuma da kake yi wannan kai ma rai ne gare ka, kuma ƙwaya ɗaya kake da shi kamar yadda su ma guda ɗaya suke da shi.
Ni rainin hankali ne ba.
Saboda ka rai ba a yin wasa da shi, ba a wasa da rai.
Ta ina bacci ne za ta bani kati?
Da kuskure fa in ka kashe rai fa ka ji miliyon a yanzu dai a irin canjin da ake ba zai kasa miliyan 300 zuwa 4 ba rai ɗaya abu ne ya kamata a biya.
Wannan ni ban taɓa ban kati ban taɓa yin ta wallahi ina bacci ta bani kati ta ina ta bani?
Wannan abun wasa ne. Ran nan fa shine fa idan ka hana shi abin da zai ci, zai Allah zai jefa mutum cikin wutar sakar.
Ta tashe ni ne? Ko mun baccin da nake yi aka tashe ni wallahi ina kuka na san in na ci gaba da baccin nan na san ina tashi na amma da rainin hankali.
Ma salakakum fi sakar qalu lam nakum minal musallin. Dalili guda biyu, wa lam nakun nut'imul miskina.
Kuma zo ki dubo ki bani.
An tambaye manzo Allah ayyu islamin afdalu, wani musulunci ne mafifici? Yace tut'imu ta'ama, a ciyar da abinci, wa tuqri salama ala ma arrafta wa man lam ta'rif. Sidi Abdul Qadir Jilani yana cewa ka jefa wa bakin miskini loma ɗaya ya fi ka gina masallacin juma'a 1000. Sannan gwamnatin Nijeriya ta bar wannan yaran da yunwa har suna faɗuwa suna suma. Shi yasa shi ɗan jarida na BBC da ya tambayi loya cewa ana zargi, ya ce ai ba zargi ba ne, wannan a idonmu muka gani gashi yara suna faɗuwa. Har shi alkalin Ya gagara yin wani abu, ya tashi ya tafi. Sai daga baya kuma da yake kuma ba tausayin, ya sake zuwa ya maka musu miliyan goma goma a kowane yaro. Miliyan goma goma so 74 nawa ne zai kama? Allah ya isa tsakaninmu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa, wani abin takaici ne da na gani a shi yasa na ce za mu ɗan yi takaitaccen bayani. A ‘yan uwa musulmi, wata zazzafan raddi ce ga Jalo Jalingo, wanda babu imani tare da shi, wanda kuma babu tausayi. Shi tausayi ko ba mutum musulmi ba ne, Allah yakan sanya tausayi da jin kai a cikin zuciyarsa, amma shi kowanne babu. Kuma wannan duka ba wani abu ba ne, iya rashin imani ne da rashin tsoron Allah. Kowaye a Nijeriya daga ranar Juma'a zuwa yau, musulmai da kiristoci da kafirai da pagan duk ba wanda hankalinsa bai tashi ba. Amma Jalo Jalingo abun shi daɗi ya ji. Gashi abin da yake cewa abin takaici ne ga duk wanda ya nuna jin tausayin yaran zanga-zanga da aka kama. To da na gani, ni ba na bin maganan 'yan social media, sai na je in nemo asalin magana. Sai na je pejinsa na ɗauka ko bidiyo ne, sai na ga an rubuta, ya rubuta da hannunsa wannan maganganu. A farko dai Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa walaqad wasaina allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Hakika mun yi wa waɗanda muka baiwa littafi a gabaninku wasici, wa iyyakum da ku, an ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Wannan shine wasicin da Allah ya yi wa mutanen farko da mutanen ƙarshe duka, shine a ji tsoron Allah. Ka ajiye kunganci, ka ajiye wannan mummunan zuciya da akida taka, ka ji tsoron Allah. Ko dabba idan aka yi masa haka a musulunci, ya kamata ka sine wa wanda ya yi wa dabba haka. Dabba wanda Allah ya manzo Allah yana cewa idan za ku yanka su ku ji tausayin su, ku gyara wuka kafin ku yanka dabba. Karuwa ta banu Isra'ila ya baiwa kare ruwa, kare Allah ya mata tukuici da aljanna. Kare a kama yara kanana wanda ba su balaga ba, a je a ajiye su wata 3 ba ci ba sha, gashi nan duk jikinsu kasusuwa. Ka fito ka nuna farin cikinka da jin daɗinka akan abin da aka yi wa wannan yaro. Wallahi tallahi ba mai farin ciki da abin da ya faru da yaran nan sai sinanne, sai la'ananne marar albarka. Amma ba abin mamaki ba ne kai Jalo Jalingo in ka fito ka nuna hakan, saboda me? Ka kai iyayen manzon Allah wuta, ka sissine wa Sayyidina Ali. Wannan abin idan ka yi ba abin mamaki ba ne. Allah yana cewa tilka darul akhiratu, tilka darul akhirati naj'aluha lil ladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqina. Tilka darul akhiratu, wancan daga gidan lahiran nan mun sanya shi ne ta zamo lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqina. Lahira ba sanya shi ga masu girman kai ko ga masu neman barna, ba masu aikata barna a doron kasa ba.
Wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan makoma ga masu tsoron Allah ne, ba irin ka ba. Kai ka san daga ganin fuskan wannan mutum ka san ba mutumin kirki ba ne. Wanda zai ɗauki alkalami da littafi wai shi a dole sai ya kai iyayen manzon Allah wuta. Saboda haka duk abin da zaka faɗa ba zai ba mu mamaki ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man la yarhamu la yurhamu. Duk wanda ba shi da tausayi shi ma ba za a ji tausayinsa ba, in ji manzon Allah. Ma'ana Allah ma ba zai ji tausayinka ba saboda baka da imani, baka da tausayi. Yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'i. Manzo Allah yana cewa falaysa minna man lam yuwakkir kabirana wala yarham sagirana. Baya tare da ni, ba ni bashi mutumin da baya girmama babba, baya jin tausayin yara. Manzo Allah ce ba ni bashi. Yara kanana a kama su, wanda ma shari'ar musulunci ma bai hau kansu ba. Manzo Allah ce an daga alkalamin rubutu akan mutane guda uku. Yaro sai ya balaga kafin Allah ya fara rubuta masa zunubi da laifi. A lahira ba su da hisabi, ba su da iqabi, haka za su tafi aljanna. Amma wayannan ka nuna rashin imani, ka ce wai kai masu jin tausayin su ma abin takaici ne. To ka je ka kashe su mana. Tun da dama zuciyarku kuna kashe mutane ne, zuciyarku na wulakanta mutane ne. Shi yasa kuka kawo Boko Haram, shi yasa kuka kawo duk wani fitina da rigingimu na raba kan al'umma. In banda sinanne la'ananne a duniya ba wanda zai faɗi wannan maganar nan. Bilal zai lailawa ko almajiranka kai ko matanka da 'ya'yanka ba za su yi farin cikin abin da ka faɗa ba. Matanka da 'ya'yanka wallahi ba su faɗi, don matanka sun san wahalan haihuwa. Shi yasa manzo Allah ke cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Yanzu da 'ya'yanka ne aka kama ba za ka fito ka faɗi wannan magana. Yara shekara 14, 13, 11, a ji a hana su ci da sha, su zama korongol, wasu suna suma suna faɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa anin nabi sallallahu alaihi wasallam fi sunan Ibn Majah wa ghayruhu, laqad sabata anin nabi sallallahu alaihi wasallam fi sunan Ibn Majah wa ghayruhu min hadisi Anas ibn Malik radiyallahu anhu annahu alayhi salatu wassalam qala inna minan nasi mafatih lil khairi maghaliqa lisharri wa inna minan nasi mafatih lisharri maghaliqa lil khairi wa tuba liman ja'alahu Allahu mafatih al khairi ala yadayhi wa wailun liman ja'ala Allahu mafatih sharri ala yadayhi. Wannan shine abin da manzo Allah ya ce. Inna minan nasi, yana daga cikin mutane, inna minan nasi mafatiha lil khairi, akwai cikin mutane su mabudin alkhairi ne. Duk inda alkhairi yake to su ne mukullan mabudin alkhairi. Maghaliqa lisharri, duk kofofin sharri da su ake rufewa, duk kofofin sharri da su ake rufewa, duk kofofin alkhairi da su ake budewa. Wannan kuma Allah ya, wannan su ne wasu mutane a cikin mutane akwai wanda Allah ya zabe su, su mabuɗan alkhairi ne, marufar sharri ne. Wa inna minan nasi, har yanzu kuma a cikin mutane mafatihan lisharri maghalika lil khairi, su kuma inda Allah ya ajiye su, su ne mabuɗin sharri, da su aka buɗe sharri. Duk inda sharri yake a ina a nan suke, duk inda bala'i suke a nan suke, duk inda kafirta musulmi suke a nan suke, duk inda za a kashe musulmi a nan suke. Mafatihan lisharri maghaliqa lil khairi, Duk abin alkhairi to da su ake rufewa. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a cikin sunan Ibn Majah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fatuba, fatuba, farin ciki ya tabbata liman ja'ala Allahu mafatihal khairi ala yadayhi. Farin ciki ya tabbata ga wanda Allah ya sanya mabudin alkhairi tana hannunsa. Wa wailun, kwarin azaba ya tabbata liman ja'ala Allahu mafatihal sharri ala yadayhi, wanda Allah ya sanya mabudin sharri a hannunsa yake. Allah ya tsinewa duk mutumin da mabudin sharri a hannunsa yake. Duk inda sharri da bala'i da masifa da kafurtawa da mushrikantarwa da raba kan al'umma yake, a nan kuka fi kaurin suna Jalo Jalingo, a nan kuka fi ƙarfi. Duk inda rufe alkhairi yake, a zo a haɗa kai. Musulmai guda ɗaya ne, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. A haɗa kai, a yi sallah a masallatai guda ɗaya, a zamanto komai musulmai na kan musulmai ya haɗu ba kwana. Amma duk inda sharri da bala'i da masifa, yanzu don girman Allah musulmi ya zai fito ya faɗi wannan magana? Musulmi ya ce wai abin takaici ne mutum ya nuna tausayinsa ga wayannan yaran da aka kama a filin zanga-zanga. Kai Allah ya sine wa marar imani. Wani irin sinuwa ne yake bin ku? Duk ko da yake Allah yana nuna wa duniya ne ku waye. Wani shine Allah yana nuna wa duniya ne ku sinannu ne, ku la'anannu ne. Gashi nan abin da manzo Allah ya ce, wa wailun liman ja'ala Allahu mafatiha sharri ala yadayhi. Allah ya tsinewa duk mutumin da Allah ya sanya masa mabudin sharri a hannunsa yake. Ɗan uwa, na je na yi kwafiyin din abin da ya faɗa da bakinsa, abin da ya ɗauka alkalami ya rubuta, kamar yadda ya ɗauki alkalami ga abin da ya faɗa. Gashi nan maku gani a pejinsa, na je na yi abin nan. Gashi nan kuna gani, Ibrahim Jalingo, Ibrahim Jalo Jalingo, gashi nan, gashi nan, ga hotonsa, ga hotonsa, ga sunansa, gashi nan kuma abin da ya rubuta ana kallo, duk da ko za ku kalle shi a daidai ne a juye yake a wajena. Gashi nan abin da yake cewa, babu mai ikon hargisa mana kasa, babu mai ikon hargisa mana kasa, babu mutumin da yake da ikon hargisa mana kasa a shari'ance saboda gwamnati ta cire tallafin man fetur, ko saboda hauhawar farashin kayayyaki, ko saboda tsadar rayuwa, ko saboda ɗan arewa, ko saboda ba ɗan arewa ba ne yake yin mulki, ko saboda ba yanda yake so ba ne yake yin mulki, ko saboda hauhawar jahilcinsa a fuskar addini. Bari mai ta'aliki a nan. Ya ce ba mutumin da yake da ikon hargisa mana kasa to a shari'ance saboda gwamnati ta cire tallafin man fetur a kasan nan. Ba shi kaɗai ba ne, ba Bola Tinubu ba ne shi kaɗai ya cire tallafi, ya ce zai shi ne ma ya cire tallafin ba a yi masa bori ba. Akwai mutane da yawa wanda suka yi nufi ma kawai suka ce za su cire tallafin mai a kasan nan, sai da aka yi barbaɗin bala'i. Shi kuma da ya cire ma ba wanda ya musa masa. Ana gani cewa wannan abin ci gaba ne. Duka an yi masa kyakkyawan zato. Da aka fada wa bala'i ne aka ga cewa wannan dalilin da ya sa aka fada masifa, To dalilin cire wannan ne, to ya mai da shi. Amma wasu shugabanni kasa da suka yi niyan za su cire ma, borin da aka yi musu a kasan nan ba karimi ba ne. In kai jahili ne, kai dabba ne, mu mun san abin da yake faruwa a kasa. Ba gwamnatin da bai yi niyan zai cire tallafin mai ba. Ba kai wasu karin mai ma da suka ce za su ya gagare su. To mu je mu. To saboda ta cire tallafin man fetur ko saboda hauhawar farashin kayayyaki. Wannan kuma a duniyance kai ne dolo a duniyance, duk duniya in aka yi rayuwa ta yi tsada, America, Ingila, China, duk duniya idan rayuwa ta yi tsanani suna fitowa su yi zanga-zanga, su nuna rashin jin daɗinsu. Akwai wanda sun hambarar da gwamnatinsu, akwai wanda sun nuna rashin jin daɗinsu, an ba su haƙuri an gyara. Kuma gwamnatin da take Nigeria wanda ya ɗaura Bola Ahmed Tinubu, wannan dokan da ta sashi shi ya tabbatar dokan kasa ne, in aka yi muku ba daidai ba ku fito ku yi zanga-zanga, dokan kasa ne. A gurguje mu tafi. Ko saboda ba ɗan arewa ba ne yake yin mulki. Kaga yanzu maganganunka na neman tada husuma ne. Mu a arewa ne aka zabi Bola Ahmed Tinubu, a Lagos bai ci zabe ba. Da kikin banza da wofi. A Lagos Bola Ahmed Tinubu bai ci zabe ba. A garinsa bai ci zabe ba. A kudu bai ci zabe ba. Peter Obi ma ya fi shi kuri'a a Lagos. Saboda haka mun san shi dama ba ɗan arewa ne, a ɗan 'yan arewan su suka zabe shi. Kawai saboda ku cika tumbinku abun duniya. Kawai don a baku abun duniya, ku zo kuna karairai. Yau ne a Nigeria suke mutanen arewa suke zaben kai ko Obasanjo mutanen arewa ne suka zabe shi. Ko Obasanjo mutanen arewa ne suka zabe shi. Ba wani dan kudun da ya isa ya ci zabe ya zama shugaban kasa ba tare da kuriyan 'yan arewa ba. Goodluck mutanen arewa ne suka zabe shi. Kuma ka je a gaya maka zaben da aka yi, kuri'a nawa ya samu a arewa, kuri'a nawa ya samu a kudu, kuri'a nawa ya samu a garin da aka haife shi, kuri'a nawa ya samu a Kano, inda aka kama yara da kake cewa wai ba dan ba ko wai saboda shi ba dan arewa ba ne. Wani irin dakikanci ne Dr. Jalo kake da shi? Kawai saboda a baku abun duniya? Kun ajiye tumbi, hammazi masha'in binami, manna'in lil khairi mu'tadin asif, utulin ba da zalika zani. Wannan shine siffar ku da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani. Mu je a gurguje. Kaga wannan duka neman husuma ne da neman tada zaune sai ba maganan alkhairi a cikin bakinsa. Shi yasa muka kawo wannan hadisi na Ibn Majah da manzo Allah yake cewa akwai a cikin mutane wanda mabudin sharri a hannunsu suke. Ko saboda ba dan arewa ba ne yake yin mulki, ko saboda ba wanda yake so ba ne yake yin mulki. Ai ba mu so su ba, ba bindiga suka sa mana muka zabe su. Saboda mun so su, mun yi musu kyakkyawan zato, shi yasa aka fito a arewa aka jefa musu kuriya. Amma yau ga sakamakon da Tinubu yake mana a arewa. An hana mu wuta, an hana mu ci da sha, rayuwa kullum yana tabargajewa. Karshe a kama yara kanana wanda ba su balaga ba a musulunce ko a dokar kasa ko a kafirci ko a kiristaniti, babu inda aka ce a hukunta wayannan yara. Yaran nan iya ma in an kama su akwai hukuncin da za a yi musu, a yi musu bulala, a ce to maza kar ku sake irin wannan, maza ku tafi gidanku. Wannan shine iyakaci abin da ya kamata a yi musu. Ba a je a riƙe su ko kwana ɗaya ba, balle a riƙe su wata uku, a kashe su da yunwa. Sannan ka fito ka goyi bayan wayannan azzaliman da suka nuna wayannan zalunci. Munafikan Allah, Allah subhanahu wata'ala. Me za a yi da izala? Sinannun mutane.
La'anannu marar albarka. Duk inda fitina da bala'i yake a nan kuke. Ko saboda hauhawar jahilcinsa a fiskar addini. Masu rinjaye cikin 'yan Nijeriya suna da ikon kawar da mulkin APC a zaben 2027 kamar yadda suka taba kawar da mulkin PDP a 2015. Wannan kuma ba wani abu ba ne saboda a irin wannan tsarin mulkin da wannan kasa tamu take ciki. Ai wannan kuwa ba kai zaka gaya mana ba. Ba kai zaka gaya mana ba. Ba kai zaka gaya wa Arewa ba. Wannan zabe ita za ta nuna kanta in 2027 din yayi, amma ba inda a dokar kasa ko a islamically a musguna muku ko a cuce ku a ce wai ku yi shiru ku zauna sai an je 2027. Wannan kuwa babu shi a doka. In akwai a doka ka gaya mana. A ce sai dai kowa ya yi shiru ya zauna, kuma ko kar kowa ya yi magana. A kashe mu, a kashe mu da yunwa, a hana mu komai, kowa ya yi shiru ya zauna. In haka ne, me yasa sarakuna da suka je suka taru da gwamnoni suka je baka hana su ba, ku ci a'a kowa ya je ya zauna, a ce sai 2027 a canja zabe? Me yasa baka gaya musu ba? Amma gashi sarakunan Nigeria kaf na arewa sun haɗu, gwamnoni kaf sun haɗu, sun je sun sami Bola Tinubu, sun gaya masa halin da arewa take ciki. To ai sai ka ce musu a'a, wani abin da kuka yi haramun ne, ku zauna sai 2027 a canja zabe. Wani in banda kai dakiki ne, wa ya taɓa yin haka? Kawai dan saboda ka zama shugaban kasa ko ka zama gwamna kana yin abin da ba daidai ba, ba za a fito a gaya maka ba. Me Allah ya gaya wa manzon Allah shugaban halitta? Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Manzon Allah ba shugaban halitta wanda ana yi masa wahayi, manzon Allah ya ce to ya dinga shawartar su, ya dinga shawara da sahabbansa. To wai Bola Tinubu kuma zai yi wa mutane abun da ba daidai ba, ba za a iya kawai a baki a fito ya ce wannan abu kaza ba daidai ba ne, ko kuma a fito a rubuta a takarda abun da ake ba daidai ba ne, a fito a yi zanga-zangar lumana. A ina wani duniya aka hana? Kai Allah ya sine muku albarka, sinan nula a nan marar mutunci marar albarka. To ku ji abu na ƙarshe, muna kara nana ta cewa sam ba daidai na a samu wasu sakararru cikin samari su karya doka da oda su wulakanta ramzin kasa. Kaje yanzu ya sinewa samarin Nigeria, ya kira su sakarai. Me dalili? An kashe su da yunwa, an bar su da wahala, an bar su da tsadar rayuwa, an hana su makaranta.
A'a, na siyo gurasa wallahi.
Fitowar da suka yi suka nemi 'yancinsu sun zama sakarai.
Eh, gaskiya 'yan Jigawa suna zuwa.
Sun zama sakarai a wajen Dr. Jalingo.
Gaskiya dai Najeriya tana buƙatar addu'a. Suna zuwa kai.
Muna kara nanata cewa sam ba daidai
Ok, ashe kuna Jos ne, na san Jos. Ai da hanya na ne
ne a samu wasu sakararru, ka ji ba, wasu sakararru cikin samari su karya doka
daga nan Zaria sai zan zuwa Zaria, in zan je Gombe. To nakan bi ta Jos in shiga Bauchi
da oda su wulakanta ramzin kasa.
in wuce Kano.
Ramzin kasa na banza da wafi, a kashe ka da yunwa, a hana ka makaranta, ana kama yara a shiga da jeji, ana ciniki da su.
Amma yanzu rabona da in bi hanyar gaskiya wai ya kai shekara 10 yanzu ko wuce haka ma.
'Yan sanda ba su iya sun je sun kama su Turji ba, sai wayannan yara kanana mutum 10 masu shekara 13, 14, 11 su suka iya kamawa a Nigeria. Alkali ya dubi yaran nan ya ce belin ɗinsu naira miliyan 10. Ai ya kamata Nigeria ne ta biya yaran nan kowane yaro miliyan goma goma saboda an toye masa haƙƙi.
Eh, wani lokacin mukan gani wallahi a TikTok ko a wasu shafuka na intanet irin su YouTube da Facebook waɗanda za su maka zaƙin baki sai ka zo su miƙa maka kuɗi sosai abin da kuke za ka biya su.
Eh? Ko su lalata dukiyar gwamnati, ko su lalata dukiyar daidaiku, sannan kuma hukuma ta kama su domin hukunta su, sai kuma a samu wasu da za su riƙa cewa abin da suka yi ɗin daidai ne, ko kuwa matakin gwamnati da ta ɗauka a kansu ba daidai ne, ba daidai ba ne.
Gashi wani lokacin ka sa hannu za ka takarda ba ka san abin da ka sa hannu a kai ba. Wani lokacin in suka samu mutum cikin wayewa sai su wallahi kuwa sai ka zo ka yi ta fama.
Tabbas wannan Al'amari abin takaici ga mahankalta. Yace wai abin takaici ne. Wai gwamnati ta ce za ta ɗauki mataki akan yaran nan, mutane su fito su yi magana, abin takaici ne ga masu hankali. To sannu kai mai hankali. Dabba sinannu marasa albarka. Wai me burinku ne a duniyan Allah nan? Kawai dan tuwon duniya, dan kawai a baku motan hawa. Shikenan. Burinku kenan, ba al'ummanku ne burinku ba, ba gaskiya ne burinku ba. To yanzu kai ka gaya mana a shari'ance da shari'an da ka karanta, a ina Allah ya ce wayannan yaran a je a yi musu wannan azabar? Ko da laifi suka yi,
Gaskiya kuɗin ƙasanmu ya lalace sosai.
a je a kai su prison, yaron da bai balaga ba a kai shi prison, a je a hada su da criminal tsawon wata 3, a hana su ci da sha, su fito suna faɗuwa, suna suma, biskit kawai an ba su suna kokowa inda ka san ba su taba cin abinci ba saboda yunwa.
Lallai wannan kayan haka na shi 700 kuma kai 701 sosai ma kuwa. Kuma duk wani mistake suna da damar su gyara fa. Kawai dai gyarawan ne ba za su yi ba. Suna yin haka ne kuma saboda ribar su. Suna ganin za a
Wannan duk gashi duniya sun gani. Allah wadaran naka ya lalace. Allah wadaran naka ya lalace. Wallahi tallahi Jalo Jalingo kun kawo kasa fitina. Amma kamar yadda farko na faɗa, ba abin mamaki ba ne. Ba irin sinuwa da cin mutunci da ba kai wa Sayyidina Ali ba. Babu. Karshe dai tawada da alkalami ka ɗauka ka rubuta littafi su kutum, a dole da ƙarfin tuwo sai ka kai iyayen manzon Allah a wuta. To saboda yanzu ka ka faɗi wannan magana, me za ci da shi? Wannan sinannen mutumin nan ba ya taba ɗaga hannunsa ba sama a wajen tafsiri, ya ce bambanci tsakanin hannunsa da hannun manzon Allah wa iyazu billahi. Ya ce nashi sinanne, ya ce wai nashi baki ne kawai, na manzon Allah fari, ya ce shine bambanci. Wannan shine fa Jalo Jalingo. Hannunsa ya daga a filin wata tafsiri, ya ce bambanci tsakanin hannunsa da hannun manzon Allah wa iyazu billahi kawai launi ne, na manzon Allah fari, shi ko dan iska nasa Dr. Jalo Jalingo nashi baki. To in wannan ne bambanci, ina magana wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama?
Eh, akwai 10 har yanzu malam, akwai 10. Gaskiya gara kar mutum ya sa. Yanzu kamar YouTube da muke ɗin gaskiya alhamdulillah ana ɗan samu.
Ina bambanci? Eh?
Mutum zai rufa wa kanshi asiri.
Inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi.
Iya wannan ma in Allah ya tsare maka za ka ga ya ishe ka kai ɗan yi rayuwa.
Kai dan iska, in aka kama hannunka, hannun wa aka kama? An kama hannun banza, sinanne malalaci.
To akwai mutanen da ake ga suna da
Amma hannun da in an kama hannun Allah aka kama.
YouTube ɗin sun mai da hankali sosai. Wani yana da YouTube guda biyu kuma yana sai bai da wani aiki ma da yake yin ba wannan ɗin ba.
Ina hannun da zai bulbula ruwa mutane dubbai su sha?
Yana samun kuɗi saboda yana samun rufin asiri.
Ka ce bambanci tsakanin hannunka da hannun manzon Allah, ka ce kawai launi ne, wannan baki wannan fari.
Allah dai ya sa mu dace.
Saboda haka wayannan shi yasa mabiya, wallahi tallahi tun kafin dare yayi muku, wayannan sinannu da kuna kallo, wallahi tallahi ba addini ba ne tare da su. Yahudawa ne, kuraye ne da fatan akuya. Wallahi tallahi kan kafin dare yayi muku ku fita daga harkan wayannan sinannu la'anannu. Wannan magana tun shekaran jiya da wannan abun ya zauna, ba wani wanda ya fito ya faɗi mummunan mugu magana irin wannan.
Bari mu rufe ɗin ba daidai kamar.
Saboda haka Allah ya shiga tsakaninmu da wayannan sinannu. Kuma dama su suka kawo, su suka ce musulun musulun. Shi wai wayannan duk yanzu suna kare kansu ne fa. Ai kuna so da ba kwa so, ku kuka kawo kasa bala'i, saboda ku kuka yi tallan musulun musulun, ku kuka yi tallan musulun musulun. Ba yadda za ku yi za ku wanka, ku kuka kawo kasa bala'i, shi yasa kuke nema ku kare ta, kuma ba zai karu ba. Yanzu Yahaya Jingir ya fito ya yi magana mana. A wani musulunci ne aka ce a kama yaran nan a jiya kai ko na kafirci sai an yaro ya kai shekara 18 tukunnan ya samu yancin kansa. Kuma shari'ar musulunci wani abu ne sananne, shari'a ba ta magana da mutane biyu. In ka ji shari'a yana magana, yana magana da akili baligi.
Shari'a baya magana da mahaukaci, shari'a baya magana da yaro. Shi yasa manzo Allah ya ce an daga alkalamin rubutu akan mutane guda uku: yaro hatta sai ya balaga, mahaukaci hatta sai ya warke, mai bacci sai ya farka. Manzon Allah ya fito ya faɗi wannan magana. Ku fito ku ce wai daidai aka yi abin da aka yi wa yaran nan. Saboda haka mun gane abin da manzo Allah ya faɗa shine duka yake tabbata a kanku. Ku sinannu ne, ku la'anannu ne, ku ne almajiran yaran Zulhuwaisara. Yamruquna min ad-dini kama yamruqu sahwa anir ramiya. Shi yasa abin yake bayyana fili, kowa wanda Allah zai man yahdillahu fa huwal muhtad wa man yudlil falan tajid lahu. Tabaraka. Uwa musulmi, a nan za mu dakata. سبحانك اللهم وبحمدك نستغفرك ونتوب إليك. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Allah ka dubi yaran nan da idon rahama. Allah ka sa a sake su nan da Litinin gobe su koma gidajen iyayensu. Ya Allah ka bi musu kadu. Ya Allah ka zamanto gatansu don alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yaran da albarkacinsu ne ma yau a duniya muke ci saboda rashin laifinsu da sauransu. An je an kama su an wulaƙanta su ya Ubangiji. Ya Allah ba su gagare ka ba. Ya Allah yadda Fir'auna bai gagare ka ba, ba wani dan iskan da zai gagare ka ya Ubangiji a duniyar nan. Saboda haka dukkan halittunka ne. Allahumma alayka bihim fa innahum la yu'jizunaka abadan ma dama mulka sarmadan. Allahumma khudh mu'aza aziz muqtadir tarmihim bi hijaratin min sijil. Allahumma khudh mu'aza al-qura wa hiya zalimatun adha alim shadid. اللهم دمرهم كل مدمر، اللهم مزقهم كل ممزق، اللهم ألق بينهم العداوة والبغضاء، اللهم أنزل عليهم البلاء واشغلهم بشاغل أنفسهم أن اللهم سلط عليهم كلبا من كلابك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. Allah duk wanda yake da hannu cikin cutar da wannan yara, tattare da wanda suka kama su, da wanda suka ɗauka suka kai su Abuja, da wanda suka je suka ajiye su a prison, da alkalin da ya yanke musu, da duk wanda yake da hannu, ya Allah ba su fi karfinka ba, ya Allah ka nuna ikonka a kansa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ku zamanto mataimakan shaidan akan dan uwanku. Annabi ya ce fa innahu yuhibbullaha wa rasulahu. Ku sani fa yana son Allah, yana son manzon Allah.